Ya dawo fa.
Kai! Me ya kamata mu yi ne, baba?
Hey! Uban waye baka wannan hulan?
Sorry sir, ba nawa ba ne, ni ma bani akai.
Ni kam!
Sorry sir.
Sallan kwado. Kai, don ubanka tashi mun a
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Wannan ɗan iskan sojan ya dawo wai.
Wa kenan wai?
Ramsi mana. Na rantse da Allah, duk rashin mutuncin da yake a garin nan, duk ran da ya faɗo min, na rantse za a yi bashi. Abinda na riga na san komai, ba fa sojan gaske ba ne. Lokacin da aka tura shi sojan, Alhaji Musa Boze ya mai hanyar soja. Kana ji na ai? Da ya tafi sojan, da ya wuce sati ɗaya ba ya gudu. Can aka gan shi gidan 'yan daudu, can ya je yana kwashe ma wata mata tuwo, yana mata wanke-wanke. Ai wallahi ku dai, ni fa in za ku raga mai, ni ba zan raga mai ba. In dai garin nan gatan shi ne, in dai garin nan gatan shi ne ya zo ya taɓa wani nawa, na rantse ba zan ƙyale shi ba.
Magana in tafi ƙarfinka ai shikenan.
To na rantse duk ran da ɗan nan ya taɓa ni, ba Ramsi ba, ba soja ba, ko uban me shi, na rantse sai na mai rashin mutunci. Me? Me kake wani da Allah ma da gafara can, ka bari in faɗa gaskiya, na san ku haɗu dangantaka da shi, ba abin da ya dame ni dangantaka ku. Na rantse duk ran da ɗan nan ya faɗo min. Kai ka ƙyale ni da Allah in faɗa gaskiya. Kaga kai wai na ruwanka ne ko kanwan jatimanka ne? Banza kawai. Abin da zai faru. Ni ina ga zan tafi. Zan je.
Kai da uban wa kake a garin nan?
Wallahi dama tashe na go shagon ai.
Liga! Yau za ka gane aikin Ramsi.
Wallahi tashe na gaya ma ni.
Ni ɗan daudu. Tsohon ɗan iskan soja.
Wallahi duk abu ai.
Ko?